Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 26. Mama Ummi na fitowa daga ɗakin Hajiya mafiyar baban Amir da Sujid da suka sallama gida. Haka yasa Mama Ummi dawowa suka shiga ɗakin mai jego. Suka gaisa sannan ta fita ta haɗa da abin da aka gama na abincin sunan ta aiko musu da shi. Sannan ta sake wucewa ɗaki don ta shirya. Daidai lokacin Rufaida na ɗaki sanye da wata doguwar riga ta material tsohuwa wadda tun a gidansu take amfanar ta. Sai ta ji shigo wasu sai ta ja tsaki tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta koma ta kwance ta cikin ran tana ayyana aikin banza aikin wofi, munafukan banza da wofi, an zo a takura mutane a sanya musu idanu, ba za a bar mutum ba da bakin cikin talaucin da ke damun su ba, sai ka ce wata tsiyar dan nasa ya je ya ajiye a gidan. Da wannan tunanin ta kwance ta ja wayarta ta hau chatin. Hira suke sosai abin su da mama Amir din Hajiyar da su Jidda. Hajiyar na ta mata godiya kan ƙoƙarin da take yi. Ai ya gaya mun komi Halima, sai dai Allah ya miki albarka, ba ƙaramin dace ba ne ba game da matar rufin asiri a zamanin nan. Samun macen da zaka shiga talauci ta rufa maka asiri ai ba ƙaramin mace bace, ba ƙaramin dace ba ne ba. Murmushi ba ma'amir ta cikin surutaka ta ce, Hajiya an riga da ayan zama ɗaya, ko babu zuri'a tsakani bare akwai. Ba abin da abban su bai mana ba san da yake da shi din, kinga ko da yanzu bai mana ba ai ba abin damuwa ba ne, Allah dai ya warware ya ci gaba da rufa mana asiri. Amin yan nan amin, Hajiyan ta faɗa cikin matuƙar jin daɗi da sake ganin kimar Halima. Su kansu Jiddan kallon da kawai suke suna jin daɗi cikin ransu ne yadda take zaune da ɗan uwan nasu. Cikin hirar tasu ta ji kamar suna batun za a yi wa Jidda kishiya. Ita dai tana sauraron su amma bata furta komai ba tunda ba su sanya ta a cikin maganar su ba. Ta fahimci Jiddan ta rame sosai. Kunnuwan tana jin duka abin da suke faɗa, sai dai abin ya bata mamaki ya kuma so bata dariya da suka wani haƙiƙanci kan kishiyar da za a yi wa Jidda. Kowa da abin da yake cewa, sai ta tuna lokacin da za a auren mata maman Ummi da Rufaida. Yadda su Jidda suka ringa zakarkalewa, suka shiga suka fita, suka yi uwa suka yi makarbiya. Jira ake a sannan a ga gazawarta ko kasawarta, rashin haƙuri ko juriyarta, sai Allah ya sa duka ba a gani ba. Wato su mata a sanda rayuwarsu za ta shiga gidan mai mata murna suke, a sanda dan uwansu zai ƙaro aure murna suke. Amma a sanda za a ƙara wa 'yar uwarsu abokiyar zama sun fi kowa shiga tashin hankali da zaƙewa. To rashin ita wadda za su kai wa ƙanwarsu ba mutum bace ba, ko shi dan uwansu matarsa da zai wa abokiyar zaman suke murna, ita din ba mutum bace ba, ko ba mace bace ba ita? Tambayoyin da ta dinga yi wa kanta kenan. Sai da ta shiga ɗaki sauya kaya sai gaji da ta bi ta. Ki haƙuri Anta Halima, kin ga na biyo ki ko wallahi magana nake ta so mi da ke. Babu damuwa ina jin ki. Sai da ta zauna gefen gado sannan ta ce, baki ji muna magana ba ɗazu wai? Wai abban Madina ne yake sanya min kishiya. Ina zaman zama na maman Amir. Ta ƙara shi magana hawa yana sassako mata kamar dariya za ta subuce maman Amir da ta tuna baya, amma sai ta danne ta yi murmushi kawai. Sannan take zuge zub ɗin rigar ta ce, shine kika tada hankalinki haka kika rame kika kanjame kamar wata kwarangwal? Tana ƙoƙarin mai da ƙwallata ta ce, haba maman Amir, abin fa da ciwo fa. Kai ta gyaɗa, ƙware kuwa ni zan gaya miki haka. Duka mu ma haka muka ji amma muka danne, yanzu ba gashi kamar ba yi ba. Kafin ta ƙarasa aka leƙo kiranta, hakan yasa ta dubi Jiddan. Matakin farko ke ƙoƙarin cire damuwa a ranki, don tunda ya ɗauki ɗamara babu abin da ya isa ya hana shi fasawa. Ki sama wa kanki nutsuwa da salama ta hanyar addu'a sai kiga komai ya zo miki da sauƙi. Zan samu lokaci mu zauna da ke. To mama Amir na gode, ta faɗa tana mai da hawayenta. Wai matar gidan nan unguwa ta fita ne ranar suna? Hajjiyan Jibril ta tambaya bayan ta idar da sallah azahar bata ga wurgawar Rufaidan ba. Wace Hajiya? Mama Amir ta tambaya dan bata tsammaci Rufaidan bata shigo ba. Amaryar ku mana. Oho, tana nan mana Hajiya. Ke ni fa ke Hanifa je kira antunku. Kice ta zo za su gaisa da Hajiya. Sosai Hajiyan ta kule amma bata ce komai ba. Don ta fuskanci iya shegen da Rufaidan ke tatawa. Kanwar Jidda ce ta taba baki. Wai kamar Hajiya sai an aika mata ta zo ta gaishe ta? Allah ya kyauta dai kawai, amma duka wanda ka goya din daga baya sai ka ga ba abin goyon ba ne ba. Yaya Sujida ta faɗa, ita dai Jiddan babu bakin magana don ta kanta kawai take yanzu. Anti wai ki zo in ji Umma ku gaisa da Hajiyan abban mu. Tashi ce ta zauna sosai ta duba Hanifa kana ta watsa mata da uwa. Hajiya, Hajijiya ba Hajiya ba. Tafi ki bani waje, ta daka mata tsawa. Da sauri yarinyar ta tafi ta koma ɗakin su. Umma cewa ta Hajijiya wai ba Hajiya ba, wai na ta ya isa ban san shirmi. Mama Amir ta saurin kwabarta. Sai dai tuni autar su baban Amir din ta ji, don haka ta miƙe ba tare ta saurari kowa ba ta nufi ɗakin Rufaida. Me kika kira Hajiya da shi? Ta tambayi Rufaidan tana tsaye akan ta, sai ta miƙe zaune tana kallon ta. Zuwa kika ke da ke ni? Na gaya miki ko kuwa? Zuwa kika da ke ni na gaya miki ko kuwa? Idan dukan ma ya kama ai sai a dake kin karaman mara kunya kawai. Miƙewa tana duban ta sama da ƙasa kana ta kwashe dariya. Ke baki ishe ni ba, je ki turo manyan ki, ba zan zauna ba bakin ciki da dan uwan nan naku yake sa mun bai halaka ni ba wallahi. Gaisuwa ce ba zan je daga yadda ita ba sai me? Ba jin daɗin ɗanta nake ba, saboda haka ba wanda zai sake jin daɗi na nima wallahi. Au haka kika ce? Mara kunya? Murya Hajiya ta daka mata tsawa ya tsaida niyyar wanke Rufaidan da ta yi. Fito mata a ɗaki ki zo mu wuce mu tafi. Haka Hajiya ta sa ta a gaba, wanda daga haka ta tattara ta Suka bar gidan sunan gabaki ɗaya, zuciyarta cike da falla mamakin sauyawar Rufaidan, yarinyar da kusan kullum kafin su aure sai ta kira ta ta ji ya ta kwana, ya ta tashi. Haka nan kusan duk ƙarshen wata sai ta mata hasafi biya kamar ta auri Jibrin, har take ganin duk kirki da kyautar Halima Rufaidan ta shafe ta. Ashe ba sanin hakikanin halayyar mutum, ba ka sanin hakikanin halayyar mutum sai ka zauna da shi. Ba sanya aka yi labari ya kunnen baban Amir ba a daren da ya dawo ta da balle babu matar da ta isa ta wulaƙanta masa uwa ta zauna lafiya, lallai sai Rufaida ta bar mishi gidan shi. Mama Amir ita ta shiga ta fita ga Hajiyan me ake ciki. Ta kira Jibril din ta ja masa kunne kan kar ya kuskure ya ce ta tafi gidan. Abin ya masa ciwo, dole ya haƙura ya bi umarnin Hajiyan ba bisa san ran shi ba, amma Rufaida ta sake ganin sauyi sosai a tattare da shi. Abin ita ma ya bakanta mata, tace a ce kamar ita maman Amir ce za ta zama jagaba wajen zamanta a gida, lallai sai ta tashi tsaye a gidan ba shakka. Don ita ba za ta zauna zaman kwaikwayon kishiya ba kamar yadda ta fuskanci maman Ummi tana yi. Wannan kenan. To cikin tsari, tsafta gami da sanin abin da take, ta ci gaba da jegonta da renon yaronta da ya ci sunan mahaifinta, wanda cikin wasu satuttuka ta yi bulbul, ta yi kyawu ita da yaronta gwanin ban sha'awa. Tun suna da kwana 20 baban Amir ya soma murɗa kambunsa kan lalle shi fatin da yanzu ta sauka ta amshi girkin ta kawai. Murmushi ta ba duban shi, tana duban shi cikin salon tsokana. Haba abban Amir, ai na tsammaci sai mun yi 42 sannan za mu koma turaka. Hular shi ya ɗauka ɗora saman kanshi bayan ya miƙe sannan ya bata amsa. A 40 dubu zaki ba biyu ba. Yana ƙarasa faɗa ya fice ya bata tana ƙyalƙyala dariya yadda ya kicin kicin yana faɗin gaskiyarsa. Wani dariya ta faɗa kunnen Rufaida da ta zo wucewa, girkinta ne kuma sarai ta ga gifcewar baban Amir daga ɗakin. Hakan ya sanya ta ƙulewa. Sai ta fuskanci da gaske yake sai ta koma girki da zaran ta yi 40, sai ta sake ƙara ƙaimi wajen gyara kanta cikin hikima da sirri yadda babu wanda za ta gane cikin abokanan zamanta. Dama tunda ta yawan ba haka nan ta zauna ba, ba ta wasa da ruwan zafi da fruit, madarar ruwa, kunun aya, kwaɗon zogale mai ƙwai, kwakwa da dabino, haka nan turarukan tsuguno bayan jini ya ɗauke da sukarin fari da sauransu. Sauran sati ta amshi girki sauran gyararrakin ta ya so bayyana, duk da bata yi gaban idanunsu ba saboda gujewar motsawa kishinsu da kuma iya taku. Amma duk da haka sai da Rufaida ta sanya idanu ta gane komai, saboda haɗin kwai da madara da wata dilka da ruwan ɗumi da mama Amir ɗin ke yi wa jikinta ya sanya fatar ta ruwan chocolate ta ƙara sheƙi da kuma sulɓi. Take hankalin Rufaida ya tashi matuƙa lokacin da take tunanin zuwan shi, gashi zai iso. Dan ta shiga ita ma ta haɗa haɗen magungunan mata da duk kuɗin da ta tara wanda ta yi niyyar zuwa gidan Mardiya ta kai ta wajen malamin ta ne. Sai ta gabar ta soma kashe wannan wutar gaban nata kafin ta ga kamun ludayin lamarin. Mama Amir ta lura da duk abin da take, amma sai ta yi murmushi kawai, ta kamar bata gani ba, saboda abin nata babu wani sirri ko kamun kai a cikinsa. Duk masu tallan magungunan mata turo mata su ake yi daga sabbin ƙawayen makwabtakan da ta yi. Da sun yi sallama dama za su ce wajen Rufaida aka turo su. Haka za ga ta dankara babu ruwanta da duba komai nashi. Haballe ko na bature ne, ya dace ta yi amfani da shi ko bai dace ba. In dai wata ta bata labarin ta taɓa amfani da shi ya mata aiki, shikenan an zo wajen ita a wajenta. Haka ranar girkin ta za ta zub da kwalaye babu kyan gani. Sai dai mama Amir ta biyan almajirai suna zub da sharar gidan akai-akai saboda gudun idanun yaran su kada su gano hoton banza da bai dace ba a jikin kwalin. Ran da za ta kai Abba jaririn allura kenan ta 40 ta biya gidan yayanta. Matar shi na buɗe gumaman kayan bacci masu kyawu, ta kuwa taki sa'a ta zaɓar mata azababbu, wasu ma sabbi ne fil ta amsa ta sake zaɓar wasu kana ta wuce gida. Kafin da za ta amshi girki sai da tabbatar ta tsara komai nata, hatta kayan sawar Abba da za su dinga tafiya turaka da su ta zaɓe su ta kammale su. Yaranta kuma ta gama tsara musu yadda za su yi wa kansu wasu abubuwa. Haka nan ta fannin girki, haɗin spices da magi ta yi kala-kala, ta sassauya wasu coolers ɗin nata da sauransu. Hatta mama Ummi wannan karan ta ankara ta fuskanci wani abu, duk da tana ƙoƙarin gyarawa da kwaikwayo, amma sai da ta ɗan jiki shi don ba taɓa tunanin ta yi hakan ba ita bayan ta haihu za ta koma turaka. Amma sai dare ne ita ma ta ɗauki ɗamarar sake gyarawa. Ana ya gobe za ta koma turaka ta je aka yarfa mata ƙananan kitso da jan lalle wanda wuni suka yi sir a ranar a waje, don haka a gaje ta dawo ranar. Mama Ummi ta ɗauki Abba tana masa wasa. Yau kun sha wunin waje Abba, irin wannan shiri Abba da kuke sai mu ja baya ko? Murmushi ko mama Amir ɗin ta bar mata Abban a hannun ta wuce ɗaki. Ta sani kishi ne wanda yana nan cikin zuciyar kowace mace kuma yana iya motsa miki a duk sanda ya so. So dole ta mata uzuri don mama Ummi na iya bakin ƙoƙarin ta wajen ganin ta caccanza abubuwa marasa kyawu zuwa masu kyawu, shi yasa ma bata damu ba. Abban yana hannunta har aka yi wanka ta sauya kaya, sai ta ɗauki wani yankan salatif da ta siyo musu a gidan da ta gani ya mata kyawu. Ko za ku saka ke da Ummi nan? A can gidan na gani ya min kyawu, ta faɗa tana amsar babu Abba gami da miƙa mata salatif ɗin, fuskar ta a sake ta amsa. Kai amma ko yayi kyawu, to mu ma ɗan sabunta, an gode.
Murmushi tana riƙe da hannun Ummi da ta sake wayo sosai tana gudun ta ko ina suka fice zuwa ɗakin ta. Tun safiyar ranar gidan ya samu gagarumin sauyi, shi kansa da a ce yana magana to tabbas da lallai da cewa zai yau lallai akwai sauyi da ke shirin faruwa, don tunda ta idar da sallah asuba bata zauna ba. Ta so makalkale waje waje na gidan wanda ta jima tana haushinsa saboda yadda aka yi sakaci ya lalace. Girkin Rufaida da rana kuma ranar zai fita daga ɗakin ta ya dawo ɗakin Mama Amir ɗin. Don haka ta shirin makaranta na yara ita ta yi musu, bata tsaya jiran tashin Rufaidan ba. Wanda dama yawanci yaran duk ranar girkin nata sai sun makara a makaranta. Ko da ba su makara ɗin ba, ba sa samun wani kula yadda ya kamata. Haka suke haƙuri. 7:30 yaran sun gama shirin su tsaf daidai lokacin da mai adaidaita da ke kai su ya iso. Hanifa ta dubi mamansu. Umma, Abba bai tashi ya ba mu kuɗin break ba. Na je na taso shi? Sam ko kaɗan ba al'adar ta bace ba. Salma bata yadda ko barin yaranta na shiga ɗakinsa ko ɗakin da ɗaya daga cikin matan shi ba idan a can ya kwana da niyyar tashin sa ko zuwa karɓo wani abin ba. Hana su take har sai sanda ya fito, idan kuma ita tana da shi ta sallame su kawai. Wannan karan ma hakan ce ta faru. A'a haba Hanifa, lunch box ɗinku duka da abinci. Har lemo fa na saka muku. Me kuma za ku yi da kuɗi? Langaɓe kai ta. Umma don Allah ko biyar ce. Uwar uwar wayo a baki take so ta saka fa Umma. Cewar Ahmad yana duban ta, harara ta galla masa. Ina ruwanka, ta faɗa tana tura baki. Shikenan ya isa. Amir ta kwala mishi kira daga ɗakin sai gashi ya iso. Ina kuɗin da baka ajiya shekaran jiya? Haka take musu lokaci zuwa lokaci, takan ɗauki kuɗi da zummar bata san ma nawa ba ne ba ta ba su ajiya don gwada amanar yaran nata. Ba taɓa kuma ganin ba daidai ba. Suna can ƙasan kayana. Ɗebo min, ya amsa mata yana komawa ɗakin nasu. Ba jima ya fito da su ya miƙa mata. Ta sa hannu ta amsa gami da cewa nawa ne kuɗin? 455 ne. Ha kuɗin suke ta sani. Tana sanar ta sake tambayar shi. Sai ta warware ta baiwa manyan 100 naira 10, ƙananun biyar biyar kuma dukkaninsu. Sai Usman da ba a bashi da ba sa shi a makaranta ba da ke tsaye na zara ido suna masa gwalan shi ba ɗan makaranta ba ne ba ai. Zai sanya kuka, shi ma ta bashi 5 ɗin sai ya shiga murna. Sai da ya tabbatar sun shiga daidaita sannan ta dawo tsakar gidan daidai lokacin da Mama Ummi ke sanya silifa ɗinta da ke ƙofar ɗaki. Ta kalli tsakar gidan tana kama baki. Tabɗi sanda aiki maman yara, yanzu duka yaushe kika yi wannan aikin? Ina can ina bacci. Yar karamar dariya Mama Amir ta sannan ta ce ai gwara ku huta, kun sha aiki da yawa, wata kusan 4 ko 5 ai ba wasa ba ne ba. Gaskiya kin aikata sannu, ta sake faɗa tana duban yadda marbles ɗin gidan yayi wani irin haske na daban. Gaisa suka yi sannan kowace ta wuce inda za ta. Mama Amir ɗakin da ta koma don ta gama duk abin da za ta yi a tsakar gidan ta sake kintsa shi, duk da Amir da Ahmad kansu wuce makaranta bayan sallar asuba suke share mata shi tas. Sun kuma yi saboda ta hore su bata ƙyale su ba wai don suna maza. Idan suka mata shara sai a yi ta mamaki, zaki tsammaci mace ce ta. A sannan Abba yana bacci shi kuma. Saboda haka bayan ta gama ta sirka ruwan zafi da ta yi wa 'yan makaranta wanka ta sanya a ban ɗakin falon ta shiga ta yi. Tsaf ta shirya bayan ta fito cikin atamfa riga da zanin ta lale jikinta da ƙamshin turarukan da ta yi wa kanta tanadi saboda wannan lokaci. Ko da bata jego bata wasa da turare bare tana yi. Ƙarya ka ɗauki yaron ta kaji yana ƙarni tsami ko hamami iyakar sanin da zaka yi mata. Ganin akwai wutar nefa sai ta jona bona ɗinta ta cika ta da turaren wutar ta. Ta dawo falo ta zauna ta haɗa ti mai kauri ta soma sha kafin Abba ya tashi ya tsotse ta. To nan za mu tsaya sai ku biyo mu.